Yace ya halatta kai tawassuli ka ce don Annabi kai min kaza ko don son Annabi. To yanzu ka ce don son Annabi, me kake nufi? Biɗa ce ai faɗan haka. Ka ce don son Annabi ka min kaza, biɗa ce, kalma ce da take da biɗa. Kana taskiya cewa wani lalle kai masoyin Annabi ne, ta yaya za a gane kai masoyi? Ko ka nuna kana ikrarin kai masoyin Annabi ne, ta yaya? Aikinka ne zai nuna kai masoyin Annabi ne, ba faɗanka ba. Aikinka shi ke nuna me son Annabi, ba faɗa ba. Ba wai kai mutum yana ta ihu ni masoyin Annabi ne, ya soyayya ko akwai daga ko ta biɗa da aka kirkiro wace wai ya soyayya. Kai in baka sani ba ka ɗauka soyayyan budurwa da wannan ana nufin wani abu ne wanda suke gaisuwa da shi. Wannan biɗa ce gaskiyan magana, ba a haka, ba a taskiyan kai a irin wannan. Shi in za ka yi tawassuli, akwai abin da Qur'ani ya zo da shi: Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi. Don Allah, tasaaluna bihi kenan, don zatin Allah, don girman Allah. Wal arhama, wani ni ba kai baffana ne, haba baffa kai min don Allah. Wato da kace haba baffan nan, kayi roƙo ne da dangantaka da rahim. Don Allah kawu, da kace don Allah kawu, kayi roƙo da Allah da girman Allah kuma da rahim, ma'ana akwai rahim don shi kawunka ne. To Allah ce ku kula da haƙƙin Allah da ake muku domin sa, kuke cewa domin sa a muku da kuma zumunci. Da haka kawai kai ba kowansa ba, in ka zo bara ka samu shiga irin wanda in ɗansa ne ya zo mai ce mai kawu ko baffa. Mun fahimci wannan, jama'a? To inda za mu tsaya kan iya inda Qur'ani ya tsaye da mu da suna, shikenan, ai mun huta.